Musabbabin ɗaukar matakin dai shine inganta tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma, in ji gwamnatin Malam Dikko Raɗa. Biyo bayan ƙaruwar hare-hare da ayyukan ta'addanci da jihar ke fama da shi tsawon shekaru. Gwamna Umaru Dikko Raɗa ne ya bada umarnin rufe wuraren sana'ar POS, saye ko sayar da man fetur ga 'yan bumburutu, da kuma batun cajin waya na kuɗi da ma kabo-kabo a ƙananan hukumomin Musawa da Matazu da ke jihar. Sai dai matakin hana sana'ar bumburutun ya shafi jihar baki ɗaya. Matakin da Nura Adamu Tina na jam'iyyar PDP ke ganin da buƙatar a sake duba al'amarin. Ganin cewar ko da a baya ma kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulu da aka ɗauki irin wannan matakin.
Kusan duk lokaci zuwa lokaci idan aka tashi yin wani aiki, za ki ga an kawo irin wannan sharaɗin cewa za a daina kaza, za a daina kaza, za a daina kaza. Amma abubuwan tsakani da Allah suna takurawa matuƙa ƙwarai da gaske, sannan ba a cika samun result ta wannan hanyar ba, musamman a ce POS na hidda kuɗi. To dama duka nawa POS yake, ya za a yi hudodi na kuɗi na yau da kullum? To ni ina ganin gwamnatin jihar Katsina akwai abubuwan da ya kamata ta ɗaga game da wannan.
To amma duk da sukar da wasu ke yi wa matakin, Aminu Ubale Funtuwa da ke taimakawa gwamnan kan harkar ƙungiyoyi, ya yi martani cewa gwamna Raɗɗa ya yi haka ne saboda amfanin al'umma.
Ita gwamnati da irin waɗannan matakan in aka ga ta ɗauka, ƙura ce take kaiwa bango bisa ga bayanan sirri da gwamnati take samu. So dole a rinka ɗaukar irin waɗannan matakan, dan mun sani wannan bala'in ba wai mutanen can da ke daji ba ne kaɗai, suna da mutanen su waɗanda ke ba su bayanan sirri ta ko ta ina. So duk irin waɗannan abubuwan dole sai an ɗauki irin waɗannan matakai. Duk irin waɗannan ana yi ne dama dan al'umma su samu sauƙi su zauna lafiya, ba wai dan a musguna musu ba.
Gwamna Dikko Raɗa ya ba da umarnin ne a wani taron gaggawa da aka gudanar tare da hukumomin tsaro, masu riƙe da sarautun gargajiya da ma sauran masu ruwa da tsaki na jihar. Masana kan harkokin tsaro irin su Dr. Awal Abdullahi Aliyu ya ce wannan mataki zai taimaka sosai wajen yaƙi da matsalar tsaro a jihar mai mutane sama da miliyan 12.
Idan mun duba, ita gwamnatin tana ƙoƙarin ɗaukin wani mataki na gaggawa wanda zai taimaka wajen rage watakila yawan zirga-zirgar su, domin idan ma baburan nasu babu fetur ba za su iya yin wannan zirga-zirgar da suke ba. Sannan idan babu kuɗaɗen da suke karɓa, idan babu hanyoyin da za su riƙa shigar da su cikin bankuna ko kuma ana musu safara da shi, watakila zai rage yanayin yadda za su ci gaba ɗaukar mutane da kuma karɓar kuɗi. A taƙaice dai, mataki ne mai inganci, kuma yana da kyau da ita gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin shi gwamnati Dikko Radda ya ɗauki wannan mataki na hana yin POS da kuma sai da man fetur a jarka a Musawa da Matazu da kuma wani ɓangare na cikin jihar Katsina, da kuma yin hana ma yin amfani da babura ɗin kansu a wayannan bangarori, domin hakan yana da hangen cewa zai iya taimakawa wajen rage wayannan matsaloli na sace-sace na bayan Allah da su wayannan 'yan ta'adda 'yan bindiga suke yi, da kuma kashe-kashen mutanen da ba su aika ta musu laifin komai ba.
Matakin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan rasuwar Janar Rabe Abubakar, wanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da shi tare da matarsa yayin da suke kan hanyar su daga Kaduna zuwa mahaifarsa Katsina. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.